Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke zage gaskiya komai dacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare. Ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Majalisar Wakilai a Najeriya ta buƙaci jami'an tsaro da su gaggauta kawar da ayyukan 'yan bindiga a jihar Katsina. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya miƙa mutane 59 ga gwamnatin Kaduna bayan kuɓutar da su daga hannun 'yan bindiga. Majalisar Dokoki a jihar Benue ta amince da cire alƙalin alƙalai na jihar, yayin da hukumar hana shige da wato hana fasa ƙwauri a Najeriya, Kwastam, ta ce za ta fara amfani da fasahar zamani wajen ganin ta sake sanya idanu a iyakokin shige da fice na Najeriya. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Talata, 19 ga watan Sha'aban, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 18 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Majalisar Wakilai a Najeriya ta buƙaci shugaban 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun da shugaban soji har ma da wato da su tabbatar da sun kawar da ayyukan 'yan bindiga a jihar Katsina. Majalisar a zamanta na yau Talata ta buƙaci jami'an da su sake ɗaukar tsauraran matakai da kuma samar da dabaru domin ganin an kawar da 'yan bindigan da suka addabi yankunan jihar Katsina da hare-hare. Ɗan majalisa mai wakiltar Kafur da Malumfashi, Muhammad Ibrahim, shine ya gabatar da ƙudurin a zauren majalisar. Ya kuma yi alawadai da hare-haren da 'yan bindigan ke ci gaba da kaiwa tare da kisa da kuma yin garkuwa da wasu mutane. Ya ce 'yan bindigan sun addabi Malumfashi, Marabar Kankara, na Alma da wasu ƙauyuka a ƙaramar hukumar. Idan za a iya tunawa dai, hare-haren 'yan bindiga ya ɗaiɗaita mutane da dama a Katsina tare da rasa rayukan mutane da dama tun bayan fara ayyukan masu garkuwa da mutane a jihar. Majalisar Dokoki a jihar Benue ta amince da wato tsige alƙalin alƙalai na jihar Maurice daga muƙaminsa. An cire alƙalin alƙalan ne bisa zargin ɓatar da wasu kuɗaɗe ta hanyar da bata dace ba. Haka kuma majalisar ta amince a naɗa mafi girma, wato mafi girman muƙami cikin alƙalan jihar a matsayin alƙalai a jihar na riƙo. Sannan ta bayar da damar ci gaba da bincike akan zargin da aka yi masa. Ɓatar da kuɗaɗen da kuma saɓa ƙa'idar aiki na daga cikin dalilai da ya sa aka dakatar da alƙalin alƙalan na jihar. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da mutane huɗu a jihar Adamawa. 'Yan bindigan sun sace mutanen ne a wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Jada ta jihar. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Suleiman Nguroje, shi ne ya tabbatar da faruwar lamarin a jiya Talata, wato a yau Talata, yayin da 'yan bindigan, wato ya ce 'yan bindigan sun kai harin ne a jiya Litinin, inda suka shiga ƙauyen Mayakila da ke gundumar Mafiyo a jihar. Ya ƙara da cewa daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su akwai wani Abubakar Sadiq Umar, ma'aikaci a asibitin koyarwa na Yola, da wasu mutane uku. Tuni dai kwamishinan 'yan sanda a jihar ya bayar da umarnin gaggauta kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwa da su tare da kama waɗanda suka aikata aika-aikar. Masu kallo da sauraro, labaran dare kuke sauraro da kallo daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne Daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. A yanzu haka ƙarfe 8:52 na dare. Kada ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaron ƙasa, Malam Nuhu Ribadu, ya miƙa mutane 59 ga gwamnatin jihar Kaduna bayan kuɓutar da su daga hannun masu garkuwa da mutane. An miƙa mutanen ne a yau bayan da jami'an tsaro suka kuɓutar da su. Da yake bayani yayin miƙa mutanen ga gwamnatin Kaduna, Malam Nuhu Ribadu ya ce jami'an tsaron haɗin gwiwa waɗanda suka haɗa da sojoji da sauran jami'an tsaro ne suka kuɓutar da mutanen. Haka kuma kuɓutar da su ya nuna irin tanadi da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ke yi na tabbatar da tsaron ƙasa. Mutane 59 aka miƙa wa gwamnatin Kaduna domin miƙa su ga 'yan uwansu. Gidaje da shaguna da dama ne suka ƙone sakamakon wata gobara a jihar Filato. Lamarin ya faru a titin Adebayo da ke ƙaramar hukumar Jos ta Arewa a jihar yau Talata. Mazauna yankin sun ce wutar ta fara ne tun tsakar dare yayin da mutane ke tsaka da bacci. Wutar ta lalata wato kayayyaki da gine-gine da dama a yankin da lamarin ya faru. Wani mai suna Abdulrahman Omisi, wato Onimisi, ya ce ya yi asarar dukiya mai tarin yawa. Ya ce bai iya kwashe kayan shagonsa ba wanda wutar ta laƙume. Ana zargin dai wutar ta fara ne daga wani ƙarfen sadarwa a yankin. Hukumar hana fasa ƙwauri a Najeriya, Kwastam, ta ce za ta fara amfani da fasahar zamani domin daƙile masu fasa ƙwauri a Najeriya. Shugaban hukumar, Bashir Adeniyi, shi ne ya sanar da haka a jihar Kwara jiya Litinin. Ya ce ayyukan fasa ƙwauri na shafar tattalin arzikin ƙasar, amma za su tabbatar da sun fara amfani da fasahar zamani domin hana ci gaba da fasa ƙwaurin. Shugaban ya jaddada cewar fasa ƙwaurin man fetur da ake yi daga Najeriya babban lamari ne da ya kamata a mayar da hankali a kansa. Ya ƙara da cewa tun bayan cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi, suke ci gaba da fuskantar ƙalubale daban-daban a iyakokin shige da fice na Najeriya. Ya ce ko da cewar farashin man fetur na ƙasa, wato ya kai ₦1,000 a Najeriya, amma duk da haka yana da matuƙar sauƙi la'akari da sauran ƙasashen maƙwabta. A cewarsa, ƙasashe kamar irin su Benin da Kamaru ana sayar da kowace lita guda kan ₦1,700 zuwa ₦2,000. Ya kuma gargaɗi masu hannu wajen fasa ƙwaurin man fetur da su kaucewa hakan ko kuma su fuskanci hukunci kamar yadda doka ta yi tanadi. Hauhawar farashin kayayyaki ya sauka zuwa kaso 24.48 la'akari da shekarar da ta gabata. A watan Disamban shekarar 2024 da ta gabata, hauhawar kayayyakin ya kai kaso 34.80. Shugaban hukumar ƙididdiga a Najeriya, Adeniyi Adeniran, ne ya tabbatar da haka yau Talata. Ya ce ƙididdigar ta nuna cewar farashin kaya ya sauka da kaso 20, wato ya dawo zuwa kaso 24.48. Haka zalika, saukar farashin ya shafi birni da karkara. Daga cikin kayayyakin da aka samu sauƙin farashin su har da kayan amfanin gona da sauran kayan amfanin yau da kullum. Shugabannin kasuwanni ma sun shaida faruwar Farashin kayayyakin da aka samu a 'yan kwanakin nan. Ko a jihar Kano, ƙungiyar 'yan kasuwa ta Singa ta shaida faɗuwar farashin kayayyakin wanda ake ci gaba da samu. Masu kallo da sauraro, a yanzu haka ƙarfe 8:56 na dare, kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran dare a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amarin yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.